Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Sunana Aisha Said Abubakar, ina ɗauke da ci gaban littafin Ruhul Haq kashi na 6. Kai tsaye ya nufi hanyar zuwa inda suka yi su Amira da Muhammad za su haɗu. Bayan ya isa gurin ne suka yi magana shi da Muhammad a tsaitsaye, suka kammala magana da yadda za a tsara abin, sannan suka yi sallama, kowa ya rabe suka yi nasu waje. Shi Muhammad ya bi wata hanyar, Ruhul ya kama gabansa, sannan su Amira ma suka ɗau tasa hanyar. Tsautsayi Muhammad ya bi ta wata hanya da babu mutane sosai saboda kaucewa hold up. Ashe an riga an yi shunansa, don haka bai lura ana bin sa ba sai da ya yi nisa, kawai sai ya gwada ya tabbatar da ko shi ɗin ake bi. Ya yi kwana kaɗan da motar ya ga suna shirin rufa masa baya, ai sai ya hau shimfiɗa gudun tsira. Suka take masa baya a guje har wasu suka nemi shan gabansa. Shi ko kawai sai ya miƙi wata hanya wadda bai ma san ina za ta kai shi ba. Ashe daji ya nufa. Gudu suke a cikin daji, hankalinsa kam ya gama tashi. Bayan doguwar tafiya ne ya isa wani guri da rami ne mota sam ba za ta iya bi ba. Har ya sadaukar sai dabara ta faɗo masa. Tun da ya yi nisa da su ba su ƙaraso ba, kuma ƙafa za ta iya wucewa ta gun, ya yi azamar fitowa ya fara gudu. Suna isowa suka gan shi yana gudu, ai sai su ma suka fita suka rufa mishi baya. Allah sarki, haka Ruhul ya yi ta gudu ana bin shi a dokar daji. Gashi ya gaji matuƙa, ga ruwa ya tsare hanya babu gun wucewa. Yana cikin tunanin yadda zai yi suka iske shi, suna wata mahaukaciyar dariya. Kafin ya yi aune sun fara dukansa iya ƙarfinsu, suka masa liƙis da dorina. Jina-jina suka yi masa, ba su ƙyale shi ba sai da suka ga baya numfashi sannan suka jefa shi ruwa suka yi tafiyarsu. Mami hankalinta ya yi masifar tashi ganin ɗan nata bai saba kaiwa irin haka ba har 11 shiru. Ta kira su Nur suka ce sun rabu da shi akan zai dawo gida. Ya ƙara nazari, su ma hankalinsu a tashe ganin ana ta kiransu a wayar ba ta shiga sam. Har washe gari babu labari. Mami hankalinta ya yi masifar tashi ganin ɗan nata bai saba kaiwa irin haka ba. Sai a wannan lokacin tunanin kiran Abdul ya zo musu. Suka kira shi suna tambayarsa. Ya ce subhanallahi. Mami, da yake bana gari jiya, yanzu nake shirin dawowa. Jiya dai ya kira ni yake labarta min yadda suka yi da su Muhammad har nake ta murna, kuma ce min yayi gida zai zo. Ai sai hankali ya fi da tashi. Kowa ya ce masa gida zai zo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin tashin hankali ne. Gashi jibi za a yi zaman ƙarshe a court. Yanzu ina za su ga Muhammad? Al'amarin yaran da suka kashe Muhammad suna gama aikinsu suka kama hanya sai gun Alhaji. Suka sanar da shi komai, suka yi ta jin daɗi suna murna. Sai dai ba a faɗa wa Muhammad ba, don a hakan ma ba komai suke sa shi a ciki ba. Amma su Nur suna faɗa masa ya san akwai wata maƙarƙashiya a cikin lamarin. Ku yi haƙuri, an sassaka Muhammad a inda ya kamata a ce Ruhul Haq aka sa. Wasa-wasa Ruhul shiru, kullum baza ido ake a ga ta inda zai ɓullo, amma babu alamunsa. Rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Yau ya cika ranar da za a zauna a court. Da misalin ƙarfe 9 na safe kowa ya halarta amma babu Ruhul, babu alamunsa. Fatima baiwar Allah bata san me ke faruwa ba, sai rarraba ido take amma bata ga Ruhul ba sai Abdul kaɗai. Gashi da alama duk su Amira suna cikin tashin hankali. Muhammad ma ya je gurin. Ana haka ne alƙali ya shigo bayan ya zauna ya kalli gurin da lauyoyi ke zaune. Bayan Jabir ya gabatar da kansa sai alƙali ya ce ina lauyan da ke kare wadda ake ƙara. Sai Abdul ne ya tashi ya bayani akan cewa ba a ga Ruhul ba tsawon kwana 2. Bayan rubutu alƙali ya ce ko barista Abdul yana da abin da zai yi bayar ya fanshi Ruhul na shaidar da suka ce za su bayar. Nan dai barista Abdul ya shiru. Alƙali ya ƙara maimaita tambayar sai ya ce babu ya mai shari'a, sai dai ina roƙon alfarma a ƙara ɗaga ƙarar zuwa sati ko Allah zai sa a gan shi. Sannan ya zauna. Ya kalli barista Jabir ya ce kana da wani abu da zaka ce? Barista Jabir ya miƙe yana gyara zaman babbar rigarsa cike da murmushin mugunta. Astaghfirullah, sorry, yana gyara zaman rigarsa cike da murmushin mugunta ya ce ina da ita ya mai shari'a. Ya mai shari'a, kasancewar hujjojin da na bayar wanda suka yi nuni da cewa Fatima ta yi wannan kisa.
Da kuma rashin hujjoji irin na waɗanda ke kare wadda ake ƙara, har hakan ya janyo tunanin su na yaƙi zuwa su ce ba a gan shi ba don a ƙara ɗagawa. Nake fatan wannan alƙali mai adalci da ta yanke wa wannan baiwar Allah hukunci daidai da abin da ta yi, saboda wasu masu shirin aikata irin abin da ta aikata su ɗauki darasi. Na gode ya mai shari'a. Ya zauna. Bayan rubuce-rubuce alƙali ya ɗaga kai zai yi wata magana kenan sai ga Ruhul ya shigo ciki da sallama, kansa naɗe da bandage. Haka hannunsa, fuskarsa duk ciwo, ai sai kallo ya koma sama. Fatima kan ta rasa me za ta yi, kuka ko murna, ai sai kawai ta haɗa duka hannunta hannu biyu tana yi. Nan da nan gurin ya ɗau hayaniya, kowa da abin da yake cewa. Alhaji kuwa jikinsa ne ya ɗau mazari, hankalinsa in yayi dubu ya tashi, haka Barista Jabir. Alƙali ne ya buga guduma a kan desk, ai take gurin ya yi tsit kamar an ɗauke ruwa. Ya kalli Ruhul cikin kulawa ya ce, "Ko za ka faɗa wa kotu dalilin da ya sa baka zo ba sai yanzu? Kuma menene makasudin rashin ganinka da ba a yi ba har na kwana 2?" Ruhul ya buɗe bakinsa ya ba da labarin duk abin da ya faru, sannan ya ɗora da cewa, Bayan sun jefa ni a ruwa ne, ashe faɗawa na yi kan wani dutse ya tare ni, shine dalilin da ya sa ruwan bai samu damar tafiya da ni ba. Ni dai ban san inda kaina yake ba, na dai farka ne na tsince ni a cikin wata bukka, wani bawan Allah yana taimun firfita. Na yi saurin motsawa da zumar na tashi, amma sai na ji kaina kamar zai cire, jikina kuwa kamar ba nawa ba. Take abin da ya faru ya dawo min. Matashin ya ce min, "Sannu bawan Allah, bi sannu kaji." Ya taimaka min na tashi na zauna, ya jingina ni da bango, sannan ya bani ruwan magani na sha. Ya kalle ni ya ce, "Sannu kaji, bari na kira Baffa." Ni kan bin shi da ido kawai nake, zuciyata na ta tambaya ta ina ne kuma nan. Ban kai ga a kammala tunanina ba sai gashi ya shigo tare da wani dattijo. Suka yi sallama, sannan Baffa ya zauna a kusa da ni. Kana ya tambayi saurayin ko ya bani magani? Ya ce na bashi. Baffa ya ce, "To alhamdulillah. Sannu yaro, Allah ya sawwaƙa kaji. Insha Allah za ka samu sauƙi da wuri. Tun daga shi yau kwanan ka ɗaya da yini amma har ka farfaɗo." Ai sai na yi zumbur na nemi ciwo na na rasa. Na ce, "Baba, har na kwana? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ku taimaka min, a wani gari nake nan? Jibi ne za a yi zaman ƙarshe, ku taimaki marainiya, in ban je ba kashe ta za a yi." Ina ta wannan maganganu ne sai ga wasu dattijai mata biyu sun shigo da kwanukan abinci suka yi sallama, sannan suka zauna. Na bi su da ido na kuma buɗe baki zan ci gaba, Baffa ya ce, "Yi shiru ɗana, ci abinci gashi nan. Ka zaɓa, in kuma duk zaka ci to ga tuwo ga kuma fura da nono, ka yi haƙuri. Ka bi komai a sannu, in ka ƙara samun nutsuwa sai ka bani labarin ka na ji ta inda za mu iya taimaka maka. Yanzu dai ka daure ka ci, shine za ka ƙara jin ƙarfin jikinka." Na bi umarninsa na karɓi furar na fara sha, cikin ikon Allah kaɗan na rage, take na ji na ƙara jin daɗin jikina. Baffa ya ce, "To alhamdulillah, tun da ka sha za ka ƙara jin daɗi, saboda har da magani a ciki. Tun jiya muka ɗauko ka kamar baka da rai, lokacin mun je mu bawa dabbobinmu ruwa, sai muka ga ruwan ya sauya kala ta jini. Na lura daga inda jinin yake tahowa. Muna zuwa sai da na tsorata ganin mutum ne shi ba mai rai ba shi ba mara rai ba. Muka ɗauko ka muka kawo ka nan, muka yi taimaka duk wasu abubuwan da za su taimaka gun saurin ceto rayuwarka. Dan na lura kana numfashi. To ka ji yadda aka yi ka tsinci kanka a nan. Kana ganin za ka iya tashi ka yi sallah a yanzu?" Ya tambaye ni sai na amsa da eh. Ya sa aka bani ruwa na yi alwala na rama sallolina. Ba jimawa lokacin sallar magariba ya yi, duk muka yi bayan isha, Baffa ya sa aka shimfiɗa tabarmar kaba muka zauna daga waje. Duk na gaida su ɗaya bayan ɗaya, sannan na yi musu godiyar taimakon da suka yi min. Kana na ba su labarin duk abin da ya faru, ai sai suka hau salati suna tafa hannu. Ɗaya daga cikin matan biyu kuwa kai ta riƙe da hannu biyu tana kuka mai taɓa zuciya. Dukkanmu ba mu san dalilin kukan nata ba, sai a lokacin ita ma ta ba da labarinta. Ashe ita tsintarta suka yi. Aka yi ta lallashinta sannan muka kwanta. Ya kalli alƙali ya ce, "Ya mai shari'a, da jiya za mu zo, amma sai aka ce na haƙura na bari yau da sassafe sai mu taho. Na ƙara jin daɗin jikina. Wannan shine labari na da kuma abin da ya sa ba a ganni ba." Ai sai guri ya ɗau hayaniya, har sai da alƙali ya yi magana sannan guri ya yi tsit. Alƙali ya ce, "To alhamdulillah tunda Allah ya sa ka dawo. Shin yanzu ka zo mana da wasu hujjoji ko shaidu da za su nuna mana cewa Fatima ba ita ta yi kisan ba?"
Ya ce, ina da su ya mai shari'a. Ya ce, ina so kotu mai albarka da ta kira mana Muhammad Sani ya zo nan gurin. Alhaji da duk ya kiɗime ya fara taɓa kansa, wane kuma Muhammad Sani? Bai ƙarasa tunani ba, alƙali ya ce, muna son ganin Muhammad. Sai ga Muhammad ya tashi ya fara takowa, ai sai Alhaji ya yi mutuwar zaune, ganin wanda aka kira da zumar zai yi shaida. Muhammad kuwa cikin dakewar zuciya ya isa gun da aka ajiye domin tsayuwar masu shaida. Ruhul ya matso ya ce, ko malamin zai iya faɗa wa kotu cikakken sunansa? Ya ce, sunana Muhammad Sani, sannan na yi alƙawarin faɗar gaskiya wa kotu insha Allahu. Ruhul ya ce, da kyau, shin Muhammad zai iya faɗa wa kotu menene alaƙarsa da Alhaji? Ya ce, eh, da farko dai alaƙata da Alhaji shine ni ma'aikaci ne a gurinsa, ya ɗauke ni ne saboda na iya kwamfuta domin na dinga tsinke duk wata hanya da za a gane location ɗinsa. Ruhul ya ce, to me yasa Alhaji ya ɗauke ka don ka dinga tsinke location ɗinsa? Barista Jabir ne ya miƙe a fusace ya ce, objection my lord. Bai kamata mai tambaya ya dinga tambayar wanda yake shaida akan abin da ba shi ne ya kawo mu ba. Alƙali ya ce, ƙorafi bai karɓu ba, Barista Ruhul, ci gaba da tambayar ka. Barista Ruhul ya yi murmushi ya kuma maimaita tambayarsa ga Muhammad, ya ce, dalilin da ya sa shi ne Alhaji yana da wasu harƙalloli marasa kyau da yake gudanarwa. Hakan ya sa baya so ko kaɗan wani ya yi masa tunanin wanda yake wani abu. Sai yake taimakon mutane da gajiyayyu, sannan kuma yake amfani da ni domin ganin ko da za a yi zarginsa ba za a gane hakan ba. Rashin sani kuma aka ce ya fi dare duhu, domin ni ma ɗaukar fansa ita ce ta kawo ni gun Alhaji. Domin na yi bincike a kansa ne dalilin da ya sa ya turo aka kashe min mahaifi har gida. Take kwashe komai ya faɗa, sannan ya fito da wayar da mahaifinsa ya yi rikodin ɗin maganar su da Alhaji, sannan ba da diary ɗin wa alƙali. Alhaji wata irin zufa ce ta keto masa, ya rasa inda zai sa kansa. Ya miƙe yana cewa ƙarya yake, kar a saurari munafiki. Ni za ka yi wa butulci? Wallahi baka isa ba. Wata tsawa alƙalin ya yi masa, ya ce, ka kama kanka, nan ba gurin wasa ba ne. In za ka yi wasa kuma zan sa a hukunta ka. Sai ya shiga cikin hankalinsa yana share wata zufa ya zauna. Na aka sa maganar kowa ya ji, sannan aka karanta diary. Bayan hakan sai Muhammad ya ci gaba da cewa, bayan haka na gane cewa Alhaji yana da hannu dumu-dumu a ƙungiyar mafiya, sannan kuma yana aiwatar da fashi da makami. Yana da ɗumbin yara masu yi masa komai, kuma Fatima ba ita ta kashe iyayenta ba, shine ya kashe su sakamakon ran nan sun ɗauka bacci dake suka yi ta maganar suna dariya, saboda ba komai suka yadda har yanzu nake sani nasu ba. Kisan iyayen Fatima an yi komai ne with plans, kuma daga text ɗin da aka tura har komai. Fatima wadda take kuka da ajiyar zuciyar daɗi ya cika mata rai na ganin gaskiya tana halinta. Ruhul ya ce, mun gode sosai Muhammad, kana iya zuwa ka zauna. Ya kalli ɓangaren Jabir ya masa wani makirin murmushi sannan ya ce, ya mai shari'a, duk da na san ko a nan aka tsaya ya isa shaidar Fatima ba ita ta yi kisa ba, amma ina da wata shaidar yanzu. Ya yi wa ɗan sanda magana ya ce a shigo da Hajiya. Hankalin kowa ya yi bakin ƙofar shigowa, sai ga Hajiya ta shigo. Ni kaina sai da na razana ganin wadda ta shigo. Ikon Allah, ana neman ta yau gata ta dawo, ana ta neman ta yau gata ta dawo. Alhaji ko wata irin razana yayi, amma ya daure ya zauna, sai wani lalataccen kallo ya dinga bin yaransa da shi. Ruhul ya ce, Hajiya bismillah, ya yi mata nuni da inda za ta zauna. Za ta tsaya kai. Sorry. Ya ce, ko Hajiya za ta iya faɗa wa kotu sunanta da kuma matsayinta a gun Alhaji? Ta ce, sunana Amina kuma ni mata ce a gun Alhaji. Ruhul ya ce, to amma Hajiya, bayan faruwar rasuwar su Malam Muhammadu mai gadi an neme ki an rasa, kuma inda kika ce za ki je baki kai ba. Ko za ki faɗa wa kotu dalilin da ya sa kika bar gidan bayan faruwar al'amarin? Sannan kuma menene dalilin ki na ƙin ƙarasawa gidan da kika ce za ki ƙarasa? Take ta bada labarin komai da kuma abin da suka gani ita da iyayen Fatima, da yanda ta ce su bi ta su gudu suka ƙi. Sannan ta ƙara da cewa, bayan mun tafi ne a hanyar mu ta zuwa Kaduna. Assalamu alaikum wa
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.